الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 272 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa a ranakun Litinin, littafin Al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 2218 zuwa hadisi na 2227 insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan farkawa daga barci. Al-Imam Bukhari ya masa babi, babu ma ya kulu idan staiqadha bil layli, babi na 580, abinda ya kamata musulmi ya faɗa idan ya farka, abinda ya kamata musulmi ya faɗa idan ya farka a cikin dare. حدثنا معاذ بن فضالة الزهراني قال حدثنا هشام ابن أبي عبد الله سنبر الدستوائي. Akan kira shi Hishamun Dastuwa'i, kuma akan kira shi Sambar. An Yahya huwa ibn Abi Kasir an Abi Salamata bin Abdurrahman bin Aufin. Yaron Abdurrahman bin Auf shine ake kira Abu Salama, Allah ya ƙara masa yarda. Yaron sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wannan hadisin, ya ce haddathani Rabi'atu bin Ka'abin al-Aslami. Rabi'atu bin Ka'abin ya bani labari. Rabi'atu bin Ka'abin sahabin Annabi Muhammad ne, ana kiransa Abu Firasin al-Madani. Sahabi ne, yana cikin Ahlus Suffa, waɗanda suke kwana a masallacin manzon Allah. Kuma min ahlasin masjid, yana daga cikin waɗanda suke tsaron masallacin. Har yanzu almulazimina li khidmati Rasulillah, yana cikin waɗanda suka lizimci hidima ga manzon Allah. Ya lizimci hidima ga manzon Allah. Abin nufi, ba shi da wani abin da ya sa a rayuwarsa a gaba illa hidima ga manzon Allah. Saboda haka ma ya kiyaye aure, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matsa masa, sai da Annabi ya matsa masa sannan ya yi aure, saboda baya son idan ya yi aure zama auren ya raba shi da hidimar da yake wa manzon Allah. Kuma hidimar da yake ma Annabi a cikin dare ne, da yake masallacin Annabi yana jikin ɗakunan gidajen matansa. Saboda haka shi yana kwana a masallaci. Idan Annabi yana buƙatar wani abu, Kamar misali ruwan alwala sai ya bashi cikin dare, saboda haka shi bai barci, yana kwana idanunsa biyu yana sauraron ko annabi zai ba da umarni ya tashi ya yi masa hidima. Rabi'a bin Ka'abin al-Aslami, za mu karanta labarinsa a gabacin insha Allah. To shi Abu Salama yaron Abdurrahman bin Auf yake gaya mana cewar wannan sahabin Rabi'atu bin Ka'bin ya ba shi labari, saboda shi yaron bai girma ba sahabi ba ne, yaron Abdurrahman bin Auf ba sahabi ba ne, amma da yake yayi rayuwa da sahabbai sun karantar da shi. Daga cikin waɗanda suka karantar da shi akwai shi wannan Rabi'atu bin Ka'bin. Shi ne yake gaya masa labarin shi, ya ce ƙala kuntu abitu inda babin nabiyyi, na kasance ina kwana a daidai ƙofar Annabi Muhammad. Kaga shi in zai yana kwana a ƙofar gidan manzon Allah, ƙofar gida, shi yana ta cikin masallaci. Saboda haka idan annabi yana buƙatar wani abu sai ya bashi. Shi ne ya ce fa'u'utihi wadu'ahu, ina bashi ruwan alwalansa. Idan aka ce alwadu ba alwudu'u da dhamma ba, alwudu'u ruwan alwala. Wato yana ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan alwala idan annabi yana buƙata. Idan manzon Allah yana buƙatar ruwa ta waje ba ta cikin gida ba. Wannan ya auku a bayan hijirar manzon Allah, domin daga baya ne annabi ya yi auren matansa. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, a daidai lokacin hijirarsa yana tare da Sauda ne ita kadai. Daga baya Aisha ta tare, to sannan annabi ya sauran auratayyarsa. To kafin manzon Allah ya yi waɗannan auren, lokacin ne shi Rabi'atu bin Ka'abin yake gabatar da hidimarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne yake ba mu labari rayuwar manzon Allah a cikin dare. Ya ce fa asma'uhu, ina jin annabi sallallahu alaihi wasallam alhawiyya min al-laili, tsawon lokaci na dare. Da larabci ina aka ce alhawiyyu ana nufin alhinu tawil, alwaqtu tawil min az-zamani. Kuma an ce wannan mukhtasun bil laili. Idan aka ce alhawiyyu ana nufin lokaci mai tsawo, amma da daddare shi kadai ake kira alhawiyyu. Wato ina jin annabi a lokaci mai tsawo a cikin dare. Ya kulu yana cewa sami Allahu liman hamidahu, tunda bai shiga cikin ɗakin ba, shi yana ta masallaci ne. So kaga ya ji annabi yana faɗin wannan kalma, kuma ya ce ba wai lokaci takaitacce ba, lokaci mai tsawo. Wa asma'uhu, kuma ina jinsa alhawiyyu min al-layl, tsawon lokaci na dare. Ya kulu yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Da yake karantar da mu tsawon dare annabi yana ibada, kuma wannan sai ya dace da umarnin Allah, qumil laila illa qalila. Saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba bacci yake yi ba. Wannan al-Imam Bukhari kamar ya mana ishara da wannan hadisin saboda ya nuna mana yadda ya kamata rayuwarmu a cikin dare ta kasance, ba wai mu kwanta mu yi ta bacci kawai ba. Allah da farko umarnin da ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam shine qumil laila illa qalila. Sai Allah ya ɗauki lokaci mai tsawo ce nisfahu, kaga an fara cewa rabi, sai aka ce awin qus minhu qalilan, sai da aka fara daga mai yawa sai ana ragewa, ana ragewa. Wato in so samu ne ka yawaita ibada a cikin dare, Allah ka samu iya. Hadisin nan yana Sunanu Tirmizi, babu ma ja'a fi du'a idan tabaha min al-layl. A riwayar al-Imam Tirmizi, Ka'ab bin Rabi'atu bin Ka'ab ya ce kuntu abitu inda babin nabi, na kasance ina kwana a ƙofar annabi sallallahu alaihi wasallam, fa u'tihi wudu'ahu, sai in bashi ruwan alwalarsa, fa asma'uhu alhawiyya min al-layl, ina jin annabi sallallahu alaihi wasallam a lokaci mai tsawo na dare ya kula yana cewa sami Allahu liman hamidahu. Kalmar sami Allahu liman hamidahu mun san inda ake yin ta, Idan an dago daga ruku'u. Wa asma'uhu al-hawiyya min al-layl, kuma ina jinsa a lokaci mai tsawo na dare, ya kula yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga ya taho daidai da riwayar al-Imam Bukhari da ya kawo a littafin al-Adab al-Mufrad. Hakanan al-Imam Nasa'i ya ruwaito hadisin dhikru ma yastaftihu bihi al-qiyam, ya ce idza qama min al-layl yaqul, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi nafila a cikin dare, a wancan riwayar sai ya riƙa cewa subhana rabbil alamin, subhana rabbil alamin, subhana rabbil alamin. Thumma yaqulu, sannan kuma yana cewa subhanallahi wa bihamdihi, ya ce alhawiyya, lokaci mai tsawo. Kaga kenan annabi yana maimaita wannan zikiri kafin ma ya fara qiyamul layl a wannan riwaya ta al-Imam an-Nasa'i. Saboda haka yasa al-Imam an-Nasa'i ya mishi babi dhikru ma yastaftihu bihi al-qiyam. Kafin ka fara qiyamul layl akwai buƙatar kai ta zikirin Allah. Annabi yana zikirin nan ba wai a ɓoye ba ne, yana bayyanawa. Shi yasa Rabi'a yake jin zikirin yana ta waje da ƙofa. Manzon Allah zai yawaita cewa subhana rabbil alamin. Wannan kaga bai taho a nan ba. Anan ya ce sami Allahu liman hamidahu, yana karantar da mu ainihin nafilar da annabi yake. Amma a riwayar al-Imam Nasa'i yana karantar da mu zikirin da manzon Allah yake kafin ya fara qiyamul layl. Don haka babu laifi kafin mutum ya fara qiyamul layl ya ta wannan zikiri, subhana rabbil alamin, subhana rabbil alamin. Bai ce ga yawansa ba, ya ce alhawiyya, yana daɗewa. To can kuma sai ya kama subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, nan ma sai ya daɗe. Wannan riwaya tana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1193, da kuma Sahihu Tirmizi, hadisi na 3416. A kitabul Musannaf al-Hafiz Abdurrazzaq, hadisi na 2563, hadisin Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf an Rabi'at bin Ka'b al-Aslami qala, ya ce kuntu anamu fi hujratin nabi, na kasance ina barci a ɗakin annabi. So kaga ya nuna akwai lokacin da ma yake kwana ɗaki ɗaya da manzon Allah saboda ya yi hidima ga manzon Allah. Wannan dai farkon hijira ne. Fa kuntu asma'uhu idza qama min al-layl, idan ya tashi cikin dare zai yi sallah, yusalli, yaqulu, sai ta cewa alhamdulillahi rabbil alamin, alhawiyya. Thumma yaqulu, sannan kuma yana cewa subhanallahi alazim wa bihamdihi. Kaga lafazi na biyu kenan maimakon subhanallahi wa bihamdihi, sai ya riƙa cewa subhanallahi alazim wa bihamdihi. Nan ma alhawiyya yakan daɗe. To shine shi Abu Salama sai ya tambayi Rabi'a bin Ka'ab, ka ce alhawi, wa malhawi, menene alhawiyu? Kala, sai ya ce yad'u sa'atan, annabi yakan yi addu'a na tsawon lokaci. A riwaya ta Imam Ahmad kuma ya ce fa kuntu asma'uhu, ina jin annabi idza qama min al-layli, idan ya tashi a cikin dare, yusalli, yana sallah, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhawiyya, zai daɗe yana faɗa, sun mai kul, sannan ya ce subhanallahi al'azim wa bihamdihi. Waɗannan malamai kamar al-Imam Nasa'i ya ɗauke su a matsayin zikirin da ya kamata mutum ya yi kafin ya fara ƙiyamun layl. Wannan ba shakka sunnar Manzon Allah ce. Waɗannan hadisai duk sun inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kaga gaba ɗayansu babu wani abin da ya nuna ga zikirin da zaka yi idan ka farka a cikin dare. Shi annabi ya yi, al-Imam Bukhari ya yi babi a kai idan ka farka a dare, ya karanta da mu kai nafila. Kaga ba maganan abin zikirin da zaka yi ba ne da ka farka, a yana nufin ma ibada, ka kama yin ibada. Amma asali an samu hadisai daga sahabban annabi kamar mutum biyar waɗanda suka karantar da mu abin da annabi yake idan ya farka. Hadisan sun takaita ga mutum biyar daga cikin sahabban manzon Allah. Kuma waɗannan su suke siffanta abin da ya kamata mutum yi idan ya farka a cikin dare.
Waɗannan hadisai na mutum biyar, kowanne kuma da irin siffan shi. Na ɗaya, hadisin Ubadatu bin Samit. Hadisin Ubadatu bin Samit shine mafi inganci don yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya yi babi a kai, fadli man ta'arra min al-layli fa salla, falalar mutumin da ya farka a cikin dare kuma ya yi sallah. Musamman yamar babi, wanda ya farka a cikin dare ya yi sallah yana da falala. To sai kawo hadisin Ubadatu bin Samit. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ta'arra min al-layli, wanda ya farka daga bacci a cikin dare, don ta'arra istaiqaba minan nawmi, haka malaman suna suka fassara, kamar al-Imam Bagawi, Sharhu Sunna, littafin sa Sharhu Sunna. Me ake nufi da man ta'arra min al-layli, man istaiqaba min al-layli? Yana mujallad na shafin 729. Aslu ta'arra as-sahru wa taqallub ala al-firash, mutum ya farka ko ya juya, yana bacci sai ya juya, lokacin da mutum yake juya ɗaya gefen. Haka za ka gani a Sha'anu Du'a, littafin al-Imam al-Khattabi, yana shafin 176, da Ma'alimus Sunan har yanzu, littafin sa na fiqh, a mujallar na 4 shafin 133, da kuma An-Nihayat fi Garib al-Hadis na Ibn al-Asir a juz'i na 3 shafi na 204. Annabi ya ce idan ka farka a cikin dare, faƙala, sai ka ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Shine abin da zaka faɗa. Idan ka faɗi wannan, kaga wannan zikiri ne. Sun maƙala, sai ka ce, Allahumma gafirli, Allah ka gafarta min. Ko ka faɗi wannan, shi dai annabi ya zaɓi wannan, amma ba lalle ba ne sai wannan. Shi yasa sai annabi ya ce auda'a, ko kuma kana iya barin ma Allahumma gafirli, ka yi addu'arka. Annabi ya ce idan ka yi addu'a, istujiba lahu, Allah zai karɓa. Ka yi addu'a, Allah zai karɓa. Kaga baka ma tashi daga kan gadon ba, kana kwance, da ka farka sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Shikenan. Idan kai wannan sai ka ce Allahumma ighfirli, Allah ka gafarta min, ko kuma ka roƙi Allah buƙatar ka. Annabi ya ce istujiba lahu, Allah zai amsa mishi. To a nan annabi sai ya ce fa in tawadda'a, idan mutum ya iya tashi daga kan gadon har yayi alwala, wa salla, kuma yayi sallah, qubilat salatu, za a karɓi sallarsa. Sashe kaga matakai matakai ne. Shi Rabi'a yana karantar da mu annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma zikirin farkawan ba, ya tashi yayi sallah, sallar kuma ya daɗe yana yin ta, har ma yake siffanta mana irin zikirin da ya ji annabi yana yi kafin ya fara sallah ɗin. To ba shakka hadisin ya inganta, yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya masa babi akan idan mutum zai iya farkawa cikin dare wannan zikiri, to ba shakka zai cimma wata falala mai yawa. Ba wata ibada mai tsawo, kana kwance akan gado ka roƙi Allah kuma Allah ya biya ma buƙata saboda wani zikiri. Wannan zikiri kuma kaga ba a ce ka yi shi sau 10, sau 100, a'a, sau ɗaya annabi ya faɗa. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kana kwancen zaka roki Allah, Allah ba ni kaza, annabi ya ce Allah zai baka. Amma inda za ka tashi kai alwala kai sallah, manzo Allah ya ce kubila, za a karɓi wannan sallah. Kaga kenan a dalilin wannan zikiri da kai, ibadar kuma Allah sai ya karɓe ta. Shine hadisin 1145 a Sahih Bukhari, yana Sunanun Nasa'i, yana Sunan Abi Dawud, babu ma yaqulu ar-rajulu idza ta'arra min al-layl. Idan mutum ya farka a cikin dare, me ya kamata ya faɗa?
Haka nan yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi du'a idan tabaha min al-layl. Yana Sunan Ibn Majah, babu ma yad'u bihi idan tabaha min al-layl. Haka nan al-Musnad. Kusan ashabu sunan gaba ɗaya sun rawaito hadisin. So hadisi ne da ya tabbata daga manzon Allah, kuma idan ana neman zikirin farkawa, babu shakka wannan shine zikiri mafi daraja. Wannan dalilin ya sa Imam Bukhari ya zaɓe shi ya sa a littafinsa, don bai kamata a ce musulmi bai san da shi ba. Idan aka ce idan ka yi zikirin nan, duk abin da ka roƙa Allah zai baka. Har ma annabi ya ba mu zaɓi. Shi annabi sai ya ce ka ce Allah ya gafarta maka, saboda shi manzon Allah iyakar abin da yake so a duniya kenan, mutum ya dace da gafaran Allah. Amma ka san mu muna da bukatunmu. To annabi da ya san haka sai ya ce to auda in mutum ya ga dama ya addu'a Allah zai karɓa. Amma shi dai zaɓin annabi ka roƙi Allah gafara, gafaran ita ce muhimmi. To wannan hadisin Ubadatu bin Samiti kenan. Kaga siffan zikirin farkawa. Na biyu, hadisin Abu Huraira. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce ma min abdin, babu wani mutum ya ta'arru min laili, wanda zai farka a cikin dare. Wannan farkawar, kamar yadda shi Ibn Hajar yake bayani, yana bambanta hadisin Ubadatu bin Samit da hadisin Abu Huraira a littafin Fathul Bari, ina mujallar na 3 shafi na 48. Ya ce a ta'arru aidan, asali da larabci idan aka ce a ta'arru farkawa, sannan a taƙallubu alal firashi, juyawa akan shimfiɗa, shi ma ana ce masa a ta'arru. Ya ce waje fihi azkaru, lokacin da duk zaka juya to kai zikiri. Kuma an samu zikirori maksusa mashhura, keɓantattu kuma shahararru ingantattu daga manzon Allah. Annabi ya ce idan ka juya a kan shimfiɗanka sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shikenan. Kaga ya bambanta da wancan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kaga shi bai kai wancan tsayi ba. Sai ka ce Allahumma gafirli, Allah ka gafarta min. Annabi ya ce in ka faɗa illa gufira lahu, wallahi Allah zai gafarta ma. Kaga kalmomin guda huɗu ne kawai. Aiki mai lada ba wahala ake sha ba. Allah yakan sanya falala ma wasu ayyuka, wannan zaɓinsa ne. To sai annabi ya ce fa in azama, in ko har ya iya yunƙuri, dama juyawa kai sai kai wannan zikiri, in ka iya yunƙurawa, faƙama, ka bar shimfiɗan, fatawadda, mutum ya yi alwala, wa sallah, ya yi sallah, fada Allah, da ya yi sallah sai ya roƙi Allah, istajaba lahu, Allah zai karɓa mishi. Kaga wannan sai ya bambanta da wancan. Wancan ba a ce sai ka yi sallan ba, da ka farka kai wannan zikiri a kwancen za ka roƙi Allah kuma Allah zai biya ma. Wannan shine yake Sahih Bukhari. Amma wannan fa idan kana farkawa kai zikirin Allah zai gafarta maka, amma ba a ce za a biya bukatarka ba. In kana son kai addu'a, sai annabi ya ce to azama faqama fatawadda'a wa salla fada'a Allah istajaba lahu. Idan ka iya yunkuri ka tashi kai alwala kai sallah ka roki Allah, to Allah zai karɓa. To kaga da bambanci siffan nasu. Saboda haka kowanne ya kamata mutum ya kiyaye, ba za ka haɗa su ba. Ba laifi ba ne don mutum ya ɗauki ɗaya, amma abin da malaman suna suke cewa idan aka samu zikiri da yawa a mahalli guda, to kar ka ɗauki ɗaya ka bar sauran, saboda ai dukkan su annabi ne ya koyar. Saboda ka yau kai wannan, gobe kai wancan, shine abin da ya fi dacewa. Kaga shi wannan zikiri ba shi da wuya, kalmomi ne guda huɗu za ka yi, da ka yi su sai ka roƙi Allah gafara a nan kwance, Allahumma gafirli, annabi ya tabbatar Allah zai gafarta ma. Amma in kana da buƙata fa, sai annabi ya ce ka sauka ka yi alwala, ka yi sallah, sannan ka roƙi Allah, to Allah zai karɓa. Kaga wannan siffa ta biyu kenan. To na uku, hadisin Mu'az ibn Jabalin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin, babu wani mutum ba ta ala tuhurin, wanda zai kwana da tsarki, shikenan.
Wannan kaga hadisi na uku, siffansa daban ne. Me ake so da kai? Ka dai kwana da tsarki. Tsarkin nan kuwa ba dole ba ne sai ka yi wankan janaba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu, idan ba za ka iya wankan janaban ba, ka yi alwala kafin ka kwanta. In ka yi alwalan nan, ka kwana da tsarki. In ma ba za ka iya alwalan ba, ka yi taimama kafin ka kwanta. To Annabi ya ce babu wanda zai kwana da tsarki, thumma ta'arra min al-layli, ya farka da daddare. Kaga nan ba a ma cewa kai wani zikiri, babu ma zikiri a hadisin Mu'azu. Abinda ake so, ka kwana da tsarki, kana farkawa, fasa'alallaha shay'an min amri duniya. Idan mutum ya roki Allah wani abu da ya shafi al'amarin duniya, aw min amri al-akhirati, ko abin da ya shafi lahira, manzon Allah ya ce illa a atahu, wallahi Allah zai bashi. Kaga babu zikirin, babu sallan, me ake so da kai? Kwana da tsarki kuro. Kana kwana da tsarki, da ka farka kar ka tashi, yi addu'a. In dai ka san kayi alwala kafin ka kwanta, to da ka farka kuskure ne ka zabura ka tashi. Da ka farka ka roƙi Allah, in ji manzon Allah. Kana roƙon Allah an gama. Annabi ya ce kuma wannan abin da za ka roƙi Allah, manzon Allah ya ce min amri duniya aw min amri akhirah, ko abin ya shafi al'amarin duniya ko ya shafi al'amarin lahira, duk ɗaya ne. Kuma wannan riwayar ta inganta, tana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3145, na ibadar farkawa a cikin dare, kuma kowannensu da irin bayaninsa, kuma ya tabbata daga manzon Allah. To akwai irinsa, shine hadisin Amru bin Abasata da kuma Abu Umama al-Bahili. Waɗannan sahabbai mutum biyu suka rawaito hadisin daga manzon Allah. Yana kama da hadisin Mu'az ibn Jabalin. Annabi ya ce ma min abdin, babu mutumin da ya bito ala tuhurin, zai kwana da tsarki, da ya kwana da tsarki, fayadhkurullah, yayi zikirin Allah kafin baccin ya ɗauke shi. Su kaga ya bambanta da wancan. Wancan kayi tsarki ne kurun kai bacci, kana farkawa ka roki Allah, Allah zai karɓa. Wannan fa ka kwana da tsarki, amma kafin baccin kayi zikirin Allah. Summa ya ta'arra min al-layli, sai ka farka a cikin dare. Kana farkawa, fa yad'u Allah, sai mutum ya roki Allah. Da ka roki Allah, manzon Allah ya ce illa a atahu Allahu ma sa'ala min amri dunya wal akhirah. Allah zai baka duk abin da ka roƙa, ya shafi duniya ko ya shafi lahira. Kaga hanyoyin ijaba masu yawa daga manzon Allah. Annabi ya karantar da mu abubuwa masu yawa masu sauƙi ta inda Allah zai biya mana bukatu ba ma sani ba. Me ya bambanta wannan da wancan? Wancan alwala ɗaya za ka yi, ka kwana dai da tsarki, kana tashi ka yi addu'a. Wannan kuma fa in ka yi alwalan, ka yi zikirin Allah kafin bacci ya ɗauke ka. To idan ka farka ka yi addu'a, nan ma kuma Allah zai baka. Hadisin nan Amr bin Abasa da kuma Abu Umama al-Bahili suka ruwaito, yana al-Musnad kuma yana Sunan Abi Dawud, babun fi naumi ala tahara. Shi sa al-Imam Abu Dawud ya masa babi falalar ka kwanta da tsarki. Wallahi ya kamata mu saba ma kanmu wannan alkhairin da yake tare da kwanciya da tsarki ya fi a ƙirga. Alherin yana da ɗimbin yawa. Al-Imam Nasa'i shi ma haka ya kawo hadisin, shi ma babin da ya masa sawabu man awa Tehran ila firashihi yadhkuru Allah ta'ala hatta taglibahu ainahu. Sunan babi kenan. Al-Imam Nasa'i ya ce ga ladar mutumin da zai kwanta a shimfiɗarsa da tsarki, ya yi ta zikirin Allah har idanunsa su rinjaye shi, wato har bacci ya ɗauke ka. Kaga kenan ba za ka daina zikirin Allah ba, zikiri za ka yi ta yi har baccin ya ɗauke ka. Sai ya kawo wannan hadisin. Lafazin da ya zo a Sunanun Nasa'i, man ba ta Tehran ala zikirillah, wanda ya kwana da tsarki a kan zikirin Allah. Kaga kenan ka yi tsarki sai kuma kai zikirin Allah sai bacci ya ɗauke ka. To sai Annabi ya ce lam ya ta'arra sa'atan min al-layl, babu wata sa'ar dare da mutum zai farka. Kaga wannan baya buƙatar sai a sulusul akhir na ƙarshen dare. A'a, in dai ka kwana da tsarki ka yi zikirin Allah, To duk sa'ilin da ka farka, yas'alullaha fiha shay'an min amri dunya wal akhirah, idan ka roki Allah wani abu ya shafi duniya ko ya shafi lahira, illa atahu iyahu, face Allah sai ya baka. To kaga wannan ibada ce mai falala, Allah ka samu iya riƙewa. Hadisin yana Sunan Ibn Majah. To akwai riwayar da ta zo, riwayar Abu Umama al-Bahili kadai banda Amr bin Abasa, kuma wanda ya kawo hadisin shine Shahr bin Haushab, ya ce fa'atainahu, mun taho gare shi, fa idza huwa jalisun yatafalla fi jawfil masjid, fa qala qala Rasulullah. Shahr bin Haushab ya ce mun taho ga Abu Umama al-Bahili, muka tarar da shi a masallaci, sai ya ce mana ga abin da annabi ya faɗa: idza tawadda al-muslim, idan musulmi yayi alwala, zahabal ismu, zunubin tafiya yake, min sam'ihi, daga kunnansa, wa basari, da ganinsa, jinsa da ganinsa, wa yadaihi, da hannuwansa, wa rijlai, da kafafunsa. Saboda dama alwala kafara ce, duk sa'ilin da ruwan alwala ya bi zunubi, ya bi gaba, yana wanke laifin da aka yi da wannan gaba, ba shakka. A shi kaga muhimmancin mutum ya kwanta da tsarkin kenan. To idan mutum ya yi alwala, in dai musulmi ne, duk alwala tana wanke zunubin mutum. Faja'a Abu Zaib al-Himsi wa huwa yuhaddisuna. To lokacin Abu Umama al-Bahili yana karanta da mu hadisin nan, sai ga wani malami ana kiransa Abu Zaiba al-Himsi, da ya taho sai ya ce mana: ma haddasakum, menene Abu Umama al-Bahili ya gaya muku? Fa zakarna lahu, sai muka gaya mishi, to fa ga abin da ya ce: in musulmi yayi alwala, to zunubi tafiya yake daga kunnuwansa, idanunsa, kafafunsa, hannuwansa. Wakala, sai ya ce: ajal, ba shakka gaskiya ne. Sami'tu Amr ibn Abasata zakarahu, yanda ya gaya muku Abu Umama, ni kuma haka Amr bin Abasa ya faɗa min. Kaga kuma dukkan su sahabban manzon Allah ne. Wa zada fihi, amma shi a hadisin Amr bin Abasa ya min ƙari, in ji Abu Zaibat al-Himsi kenan. Ƙarin da ya min, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min muslimin, babu wani musulmi, ya bito ala tuhurin, wanda zai kwana da tsarki, thumma ya ta'arra min al-layl, sai ya farka a cikin dare, fa yadhkurullah, sai yayi zikirin Allah, wa yas'alullaha khairan min khairid dunya wal akhirah, ya roki Allah wani alkhairi wanda ya shahi duniya ko lahira, illa atahu Allahu azza wa jalla iyyahu, face Allah zai bashi. Hadisin yana al-Musnad, yana al-Mu'jam al-Kabir, yana al-Mu'jam al-Awsat bi nahwi, wa qala fihi man bata Tehran ala dhikrillah. Saboda haka sai ya zo da siffofi kashi biyu: da mutum yayi alwala kafin yayi bacci yayi zikirin Allah, da mutum yayi alwala sai yayi bacci, amma da ya farka sai yayi zikirin Allah kafin yayi addu'a. Waɗannan riwayoyin duka sun inganta, isnadin hadisin yana da kyau. Kuma ba wai Amru bin Abasa da Abu Umama al-Bahili kadai ba, Sayyiduna Ali bin Abi Talib shi ma ya ruwaito hadisin, Abdullah bin Abbas ya ruwaito hadisin, Abdullah bin Umar ya ruwaito hadisin. Zaka ga bayanin hadisin a cikin Fathul Bari na Ibn Hajar, yana mujallar na farko shafin 426. So kaga wannan siffar babu shakka ta tabbata. Da farko ka yi alwala kafin ka kwanta, sannan ka yi zikiri kafin bacci ya ɗauke ka, kana farkawa ka yi addu'a. Ko kuma idan ka yi alwala ka kwanta, bacci ya ɗauke ka, amma in ka farka ka yi zikiri kafin ka yi addu'a. Annabi ya ce duk wanda mutum ya yi, babu shakka zai samu ijaba. To sai na ƙarshe, hadisin Aisha matar manzon Allah, wanda ita ce na biyar daga cikin lafuzzan da muka kawo. Aisha ta ce kana Rasulullah idza tabawwara min al-layl, shi manzon Allah duk sa'ilin da ya juya a cikin dare, shine tabawwara ma'ana idza talawwa. Wannan haka ya zo fassaransa da Ibn al-Asir yayi a cikin An-Nihaya, juz'i na 3 shafin 105. Haka nan Faidul Qadir na al-Imam Munawi yana mujallal na 5 shafin 112. Wannan yana da kyau don duk sa'ilin da ka farka ka sabar makanka da zikirin Allah.
Manzon Allah duk sa'ilin da ya farka zai ce la ilaha illallahu alwahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul Ghaffar. Idan manzon Allah ya farka haka yake, kamar yadda take cewa duk sa'ilin da annabi ya juya, kamar mutum yana kwance zaka ji wani yana sambatu haka, to sambatun manzon Allah ma zikirin Allah ne. Ba za ka ji annabi yana bacci yana maganganu, a'a babu, zikirin Allah ne. La ilaha illallah alwahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al azizul Ghaffar. Hadisin yana Sunan Nasa'i al-Kubra, kuma yana Sahihu Ibn Hibban, yana Kitabul Asma'i was Sifat na al-Imam al-Baihaqi. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 2066 da Sahihul Jami'i Sagir hadisin 4693. In ka lura da wannan siffa, ita wannan siffa ba a ce kayi zikiri ba, a ce kayi addu'a ba, ba a ce kayi alwala kafin ka kwanta ba, kuma ba a ce dan kayi wannan ga wata falala ba. Ana dai koya maka ka sabar makanka zikirin Allah duk sa'ilin da ka farka. La ilaha illallah alwahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul Ghaffar. Shi wannan baya bukatan wai sai kayi alwala ko baka yi alwala ba. Musulmi da'iman in dai ya farka a cikin dare, wannan zikiri ya kamata yana kan harshensa. Akwai riwaya ta biyu, ita wannan riwaya ta biyu ne aka samu saɓani ta wajen masana hadisi game da ingancinsa. Ta ce kana idan staiqadha min al-layl, idan annabi ya farka a cikin dare, qala sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka allahumma inni astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmataka allahumma zidni ilman wa la tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yana Sunan Nasa'i, Sunan Abi Dawud, yana Sahihu Ibn Hibban. Wasu malaman sun inganta shi kamar al-Imam al-Hakim da al-Imam zahabi, hakanan Ibn Hajar a littafinsa An-Nata'ij, yana juz'i na farko shafin 116, yana cewa hadha hadisun hasan. Amma akwai waɗanda ke ganin riwaya ta biyun tana da rauni. Wancan riwayar Aisha ta farko ingantacciya ce: la ilaha illallah al-wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul Ghaffar. Wannan shine ingantacce. Amma na biyun akwai malaman da ke ganin yana da rauni, saboda haka zaka gan shi a Da'ifu Sunan Abi Dawud hadisin 561. Kaga mun samu siffofi kamar guda biyar inda ya kamata musulmi, abin da ya kamata musulmi ya yi idan ya farka a cikin dare. Waɗannan siffofi guda biyar duk sun inganta daga manzon Allah. Waɗannan siffofi sun inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haƙiƙa duk mutumin da ya tsare dare, Allah zai tsare masa rana. Duk mutumin da ya tsare kwanciyarsa, Allah zai tsare mar farkawarsa. Saboda haka yasa rayuwarmu mu riƙa daidaita ta da tafarkin manzon Allah. Abu ne wanda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani: wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi annabi za ku shiryu, in ji Allah. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, in dai kun bi manzon Allah, to Allah za ku samu shirya. Rayuwar duniyar za ta yi daɗi, lahirar ma ta yi daɗi. Ka duba irin waɗannan bayanai da annabi yake gaba ta kwanciya, in ka yi ta a tsari na sunna, a dalilin haka Allah zai biya ma buƙatar duniya da lahira. Haka manzon Allah ya faɗa cikin waɗannan hadisai. Ka yi kwanciyarka a tsari na sunna, kana farkawa ka yi addu'a, an gama, Allah ya karɓa. Me yasa? Saboda ya gaya mana duk wanda ya bi manzon Allah zai samu shiriyar Allah. Kaga kenan duk wanda ya bi annabi zai samu biyan bukatarsa. Ba kana da buƙata wurin Allah ba sai ka rarraba masallatai don Allah a taya ni addu'a. Kwanta, kana farkawa ka ɗaga hannu, gari na wayewa Allah ya biya ma bukatarka. Kwanciyarka kurum ta dace da sunna, Allah ya yayi ma damuwa. Saboda haka babu shakka wato akwai gara basa a sunnar Manzon Allah. Amma wallahi sai mutumin da ya dage, domin shaidan ba zai bar mu ba. Mutum nawa ke kwanciya, alwalar ma ina ruwansa da ita, ya janabar ma tana jikinsa, Babu ruwan shi da wanka. Kaga shi manzon Allah ba zai ma kwanta ba sai an mai tanadin ruwan wankan. Wannan ya tabbata daga matansa. Ba zai yi bacci ba annabi sai an mai tanadin ruwan wanka da aswaki, duk an shirya. To amma kai sai ka tayi da asuba ce kai ana sanyi, bari in yi taimama in je masallaci. Allah ya sa mu gane. Mu ci gaba. Sai babi na 581, babu man nama wa bihi yadihi gamrun, mutumin da ya bacci a hannunsa akwai maiko. Wato nan kuskure ne, ba daidai ba ne. Da aka ce algamru ana nufin dasamul lahami, mutum ya ci nama akwai maiko na nama a hannunsa, shi ake ce ma algamaru. Haka nan kaman wato shi kansa nama idan mutum ya ci, to idan hannun nasa yana karni, wannan ɗin ma ana kiransa algamru. Wato abinda annabi yake karantar da mu, kar ka yadda ka ci nama ka kwanta ko ka ci abinci. Da akwai mutumin da zai ci abinci bai wanke hannu bai kwanta ya bacci, kuma da yawa yara haka suke bacci. Matukar ba an sa ido ba ne ga mata, wannan abu ne mai sauƙi. Yaro ya ci abinci hannunsa ba a wanke ba ya kwanta ya bacci. Manzon Allah kaga baya ga cewar lahirar mu ya karantar da mu yadda za ta yi kyau, haka ma duniyar mu, abin da zai tsare mana kiwon lafiya manzon Allah ya karantar da mu. Saboda haka yasa Imam Bukhari ya babi a kai, ina hukuncin mutum ya kwanta bacci alhali ya ci abinci bai wanke hannu ba, ya ci abinci bai wanke hannu ba. Sai ka wannan hadisin. Haddathana Ahmad bin Ishkab al-Kufi قال حدثنا محمد بن فضيل الضبي عن ليث بن سليم الجهني عن محمد بن عمرو بن عطاء العامري عن ابن عباس، حديث عبد الله بن عباس الله يقرأ مسير، عن النبي صلى الله عليه وسلم. حديث عبد الله بن عباس باشي kadai ba ne, sahabban da suka rawaito hadisin na mutum biyar ne. Kaga al-Imam Bukhari ya kawo mana na farko hadisin Abdullah bin Abbas anin nabiyyi qala, annabi ya ce, man nama, wanda yayi barci, wa biyadihi gamarun, a hannunsa akwai maiƙo ko akwai miya ba a wanke ba, qabla an yaghsilahu, kafin ya wanke shi, fa asabahu shay'un, to in wani abu ya same shi, fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa face kansa. Kaga annabi yana gargaɗi ne gare mu. Idan wani abu ya same shi, kaga a cikin daren kenan. Kaga wannan yana taimaka mana ne ta wajen kiwon lafiyarmu. Kuma mutum nawa ne zai bacci hannunsa da miya, ya tashi da safe bera ya gwaguye, za ga bera ya ci yatsan, bai ma sani ba. Hadisin nan yana Kashful Astar na Imam Bazzar, kuma yana Al-Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani, hadisin 498. Hadisin yana Sahihul Adab, hadisin 925. Babu shakka wannan gaskiya ne. Kaga annabi ya karantar da mu mu riƙa tsafta kafin mu kwanta. Wato nan mataki na biyu ne. Na farko, ai abin da aka fi so da kai shine kama yi alwala. Me yasa annabi ya karantar da mu alwala? Domin da zaran ka yi alwala, to ka wanke hannu, ka wanke fuska, ka wanke hancinka, ka wanke kafafunka. Kaga kenan ba za a samu ragowar miya tare da hannunka ba. To amma idan ma ba za ka yi alwalan ba, to ya kamata ka wanke hannu. Shine abin da manzo Allah yake karantar da mu. Shi yasa ya ce qabla an yaghsilahu, kafin mutum ya wanke. Ko da ba za ka yi alwalan ba, ai ya kamata a ce ka wanke hannuwanka kafin ka kwanta ka yi bacci. Sai sahabi na biyu, wancan hadisin Abdullah bin Abbas, wannan hadisin haddathana Musa bin Ismail at-Tabuzaki قال حدثنا حماد بن سلمة البصري عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه، بابان شين أبو صالح السمان، الماجر أبو هريرة، صحابي مزان الله، عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي يتشي من بات، وند يكوانا. Kaga can hadisin Abdullahi bin Abbas man nama, wanda ya yi barci, nan kuma man bata, wanda ya kwana, duk ma'ana guda ne. Wa biyadihi gamarun, a hannunsa akwai maiko, fa asabahu shay'un, sai wani abu ya same shi, Fala yalumanna illa nafsahu, kare zargi kowa face kansa. Kaga hadisin duk dai iri ɗaya ne. Annabi yana tsawatar mana idan aka ce wani abu ya same ka, annabi bai faɗi me zai same ka ba. Abubuwa da yawa, abubuwa da yawa za su iya samun mutum. Mafi ƙaranci shine ɓera ya gwagwayi yatsar mutum, saboda hannun mutum akwai miya bai wanke ba. To annabi bai ce ga iya sharrin da zai samu mutumin da ya zama ƙazami ba, illa dai ya ce mana fa asabahu shay'un. Wannan shi yake ishara da cewar a dalilin ƙazanta abubuwa da yawa na sharri suna samun ɗan adam. Kuma wannan hadisin na Abu Huraira shi ma ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2956, yana Sunanu Tirmizi. Al-Imamu Tirmizi ya ruwaito wannan hadisin, yana babu ma ja'a fi karahiyatul baitutati wa fi yadihi rihu gamarin. Babu kyau mutum ya kwana a hannunsa akwai ƙarni na miya ko wani abu. Haka nan al-Imamu Nasa'i ya ruwaito shi, yana a Sunan Kubra. Al-Imamu Bagawi a Sharh Sunna ya inganta hadisin, shine hadisin 2878, kuma yana Sahihu Ibn Hibban, hadisin 5521. Kaga mun samu sahabbai mutum biyu, Abdullahi ibn Abbas, Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. To abinda zai gwada maka wannan ya shafi tarbiyya, abinda zai gwada maka wannan ya shafi tarbiyya, Fatima yar manzon Allah ta ruwaito hadisin nan. Ka san yana da wahala ka ji ga hadisin Fatima. Dalili, saboda bayan rasuwar manzon Allah ba ta daɗe ba ta rasu. So kaga kenan ba a samu lokaci da ta karantar da hadisai ba. Amma ai uwa ce, tana da 'ya'ya. Tunda tana da 'ya'ya, wannan hadisin ya shafi tarbiyya. Abin da ya faru, wanda ya ruwaito hadisin nan shine Al-Husayn bin Ali, jikan manzon Allah. Ya ruwaito ita uwarsu Fatima take karantar da su suna yara. Ashe kaga tana gaya musu, kar ku yadda ku kwanta ba ku wanke hannuwanku ba. Ta ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce, ala, ku sani, la yalumanna imru'un illa nafsahu, kada mutum ya zargi kowa face kansa, ya bitu wa fi yadihi rihu gamarin, in dai ya kwana a hannunsa akwai karnin miya. Idan ya zama mutum ya kwana akwai maiko a hannunsa, to kar ya zargi kowa face kansa. Wannan hadisin Fatima tana koya ma 'ya'yanta, saboda ai a lokacin ba a fara ɗaukan ilimin hadisi ba, tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai daɗe da rasuwa ba, kuma tun annabi yana da rai ya take karantar da waɗannan yara nata. Kaga ya gwada cewa abu ne wanda ya kamata a ce kowane gida an sa ido. Fatima ta sa ido ga 'ya'yanta, ɗanta Al-Hussein yana ɗan ƙarami manzon Allah ya rasu, amma kaga yana cikin hadisin da ya ruwaito daga mahaifiyarsa. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2681. Wato kamata ya ce iyaye sun mai da hankali game da tsaftan yara. Sau da yawa za ka samu yara suna kwana, wallahi hannuwansu ma ba a wanke ba, abincin daren hannuwan ma ba a wanke ba, wanda mafi dacewa shine a ce amma yaro ma wanka kafin ya kwanta. To amma wanke hannun ma ba a yi ba. To kaga ita ko tun da yaro in yayi wayo ka karantar da shi, idan ya san haɗarin abin shi da kansa zai mai da hankali ya riƙa wanke hannun shi, tunda Alhassan da Alhussein waɗannan wayayu ne a wannan lokacin. Su kaga an samu sahabi na uku, ita ce Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisin ta ne ingantacce. Sai na huɗu ita ce Aisha matar manzon Allah. Kaga kenan annabi ya karantar da yarsa, ya karantar da matarsa, ya karantar da sahabbansa, wanda duk ya shafi tsafta. Aisha ta ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce, man bata wa fi yadihi gamarun, wanda ya kwana a hannunsa akwai miya ko akwai maiƙo, fala ya lumanna illa nafsahu, kare zagi kowa face kansa. Hadisin Aisha yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2956, shi ma ya inganta. Mutum na ƙarshe shine Abu Sa'id al-Khudri, shine wanda hadisinsa yake da rauni. Abu Sa'id al-Khudri hadisinsa yana Al-Mu'jamul Kabir na Al-Imam Tabarani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bata wa fi yadihi rihu gamarin, wanda ya kwana a hannunsa akwai karnin miya, fa asabahu Wadahun fala yalumanna illa nafsahu, wanda yake nuna cewa mutum zai kamu da wata cutar fata. To wanda a nan hadisin yana da rauni, amma dai duka waɗannan hadisai suna tsawatar mana ne akan ba daidai ba ne mutum ya kwanta ba tare da ya yi alwala ba, ko kuma ba a wanke hannuwansa ba. Misali kamar yara, ba sai an musu alwala ba, na aka wanke hannuwan yara shikenan. Mafi ƙarancin tsafta da ya kamata mutum ya yi kafin ya yi bacci. Wannan shine tsarin da annabi ya ɗora mu a kai. Allah ka samu iya lura. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana da'ifu targhib, hadisi na 308. Sai babi na gaba, babu itfa'il misbahi, babi game da kashe fitila. Kaga nan ma kiwon lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta da mu abin da zai tsare mana rayuwar mu ta duniya, ba ma lahira kaɗai ba. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك, ya ce Malik bin Anas ya karantar da ni, saboda mun sha bayani shi Ismail bin Abi Uwais ɗan ƙanwar al'imamu Malik ne, ya yi karatu wajen al'imamu Malik. An Abi Zubairi, ya karɓo daga Abu Zubairi al-Makki, shine Muhammad bin Muslim al-Qurashi. An Jabir bin Abdullah, hadisin Jabir, wannan hadisin na Jabir, anna Rasulallah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, annabi ya ce agliqul abwaba, ku kukkulle ƙofofi. Kaga ba daidai ba ne ka kwanta ƙofar ka tana buɗe. Manzon Allah ya ce ka kulle ƙofa. Duk abin da annabi ya karanta da mu akwai hikima a ciki. Ka kulle ƙofa kafin ka kwanta. Kuma wannan umarni ne da ya masa habbai gaba ɗaya. Agliqul abwaba, ku kulle ƙofofi. Wa auku siqa'a, kuma ku ɗaure bakin salka. Salka jakar fata ce wanda a wancan zamani suna saka madara a jakar fata, akan saka ruwa a jakar fata. Kamar yadda ka san yanzu akwai tulu wanda za a sa ruwa, haka a wancan lokaci suna amfani da jaka na fata a sanya ruwa ko a sanya madara, wanda yana riƙe sanyi, yana hana ruwa ya zafi. To sai annabi ya ce idan za a yi bacci a ɗaura bakin salkar, bakin jakar fata ɗin, kar a bar bakin a buɗe, a ɗaura bakin kafin a yi bacci. Idan aka ce al'ika'u shine ashaddu rabtu, a tamke bakin a ɗaure, shine auku, auku min al'ika'i, auku siƙa'a. Manzo Allah ya ce ku ɗaura bakin salka na ruwa, wato jakar ruwa shine as-siqa. Abin da yasa ya kira as-siqa ma yudau fihi al-ma, abin da aka sa ruwa a ciki. Sai annabi ya ce wa akfi'ul ina'a, kuma ku kikkifa kofuna. Idan aka ce kifewa, dama ba komai a ciki. Kwanuka ko kofuna da ke gidan kashi biyu ne, akwai waɗanda an sa abinci, akwai waɗanda ba a sa abinci ba. Wanda ba a sa abincin ba, annabi ya ce a kife shi, a kife shi, wato kar a bashi bakinsa yana sama. Qalabahu li yufriga ma fihi. Manzo Allah ya ce wa khammirul ina'a, kwanukan da abinci ke ciki kuma fa a rufe su. Kaga bai ce a kife ba. At-takhmir shine at-taghtiya da larabci. Khammiru wato gattu, ku rufe bakin kwanuka da abinci ke ciki, kar a bar abinci ya kwana a buɗe, ba daidai ba ne, annabi ya hana. Manzon Allah ya ce wa atfi'ul misbaha, kuma ku kashe fitila. To sai manzon Allah ya ce fa inna shaitan, abin da yasa na gaya muku haka saboda shi shaidan la yaftahu galaqan, baya iya buɗe abin da aka rufe shi, wala yahullu wika'an, kuma baya iya kunce bakin salka, wala yakshifu ina'an, kuma baya yaye abin da aka rufe kwano da shi. Kaga annabi ce khammirul ina'a, ku rufe kwanuka. To idan aka rufe kwano, ko da faifayi aka ɗora akan kwanon, shaidan ba zai iya ɗaga shi ba, saboda Allah ya riga ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, inna kaida shaitani kana da'ifa. Shaidan yana da rauni, shaidan yana da rauni. Sai manzon Allah ya ce to shi shaidan ba zai iya buɗewa ba, amma wa innal fuwaisaqa, ƙaramar fasika, annabi ya kira bera, sai ya kira bera da suna ƙaramar fasika, tubrimu alan nasi baitahum, tana rura wuta Magida akan mutane. Kana bacci, bera zai iya tada gobara baka sani ba. Shi yasa annabi ya ce to fitilan ma a kashe kafin a yi bacci. Hadisin nan yana Sahih Bukhari, kitabul ashriba, babu taqtiyatil ina'i, kuma yana kitabul istizan, babu iglaqil abwab bil layli. Al-imam Bukhari ya karkasa babuka daban-daban yana kawo wannan hadisin. A inda yake magana akan a kulla ƙofa in dare yayi, sai kawo hadisin nan. A inda yake maganar a rufe kwano idan akwai abinci da daddare kafin a yi bacci, sai kawo hadisin nan. So ya kawo shi a wurare daban-daban saboda in ka dubi hadisin ya shafi abubuwa da yawa. To yanda ma hadisin ya zo a babu iglaqil abwabi bil layl, hadisin 6296, Jabir ya ce, wancan hadisin da ya zo a Sahih Bukhari kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana junhul layl, idza kana junhul layl, idan wato dare ya tunkaro, shine junhul layl, iqbaluhu ba'da gurubi shamsi, bayan rana ta buya to sai dare ya tunkaro, wato duhu ya fara shigowa, shine annabi ke nufi da junhul layl. Wato idza qila janahal layl ma'anahu aqbala, idan dare ya tunkaro. Wannan yana cikin Fathul Bari, mujallar na 6, shafin 341. Sai manzon Allah ya ce au amsaitum, ko kuma idan yamma ta yi. Kaga annabi ya ba mu zaɓi biyu, ko dai mu fara tun kafin daren ma ya zo, ko kuma mu bari sai dare ya yi lokacin da duhu ya fara, to sai mu yi waɗannan abubuwa. Sai manzon Allah ya ce fa kuffu sibyanakum, ku tsare yaranku, ku daina barin yara suna yawo. Idan rana ta faɗi, jan shafaƙi bai ɓace ba, kar ku bar yara su yawo. Manzon Allah ya ce fa inna shayatin tantashiru hina izin, domin shaidanu a lokacin suke warwatsuwa a duniya. Ka san shi Allah halittunsa kashi biyu ne, akwai masu rayuwa cikin dare, akwai masu rayuwa da rana. To nasu lokacin kenan da za su fito, lokacin fitowansu kenan. Shaidanu, aljanu suna daga cikin waɗanda ke rayuwarsu a cikin dare. To sai manzo Allah ya ce fa idza zahaba sa'atun min al-layl, amma idan aka samu wani ɗan lokaci ya wuce, daren ya gama haɗewa, fa khulluhum, kuna iya ƙyale yaranku. Ashe kaga ba wai tsawon daren gaba ɗaya ba ne, akwai haɗari game da ainihin farkon dare. Farkon dare yana da haɗari domin a lokacin halittun Allah suke firfitowa, a lokacin aljanu kuma annabi ya ce miyagun aljanu su ne a shayatin, shaidanu a lokacin suke firfitowa. To sai annabi ya ce a tsare yara, fa agliqu abwaba, ku kulle kofofi. Sai annabi ya ce wadhkuru smallah, amma ku ambaci sunan Allah. To kaga a nan bai kawo shi ba, amma a wancan riwayar da ya kawo Sahih Bukhari ya kawo cewar annabi udhkuru smallah, ku ambaci sunan Allah. Saboda haka in za ka rufe ƙofa ka ce bismillah, idan za a rufe kwano bismillah, duk waɗannan abubuwan da annabi ya ƙirga. Sai manzon Allah ya ce fa inna shaytana la yaftahu baban mughlaqa. Sai da ya ce ku ambaci sunan Allah, to sannan sai ya ce saboda shaidan baya iya buɗe ƙofar da aka kulle idan an kira sunan Allah kenan. Wa auku qirabakum, annabi ya ce ku ɗaura bakin jakan da kuka sa ruwa, wadhkuru smallah, nan ma ku ambaci sunan Allah. Kaga zaka ce bismillah, rufe randa bismillah, rufe kwa abinci bismillah, za a kifa kofi bismillah. Duk mutumin da ya rayu da bismillahi ya yi ban kwana da shaidan. Manzon Allah ya ce wa khammiru aniyatakum, manzon Allah ya ce ku rufe abincinku, idan za ku rufe wadhkuru smallah, ku ambaci sunan Allah. Kaga a wancan riwayar duk sa'ilin da annabi ya ambaci guda sai ya ce ku ambaci sunan Allah. Shine Hammam bin Yahya al-Auzi, wan tabi'i, tabi'in tabi'i, da ya karbo hadisin wajen Ata'u bin Abi Rabah. Ata'u bin Abi Rabah ya karbo hadisin daga Jabir bin Abdullah. To shi Ata'u bin Abi Rabah, sai shi Hammam bin Yahya yake cewa ina tsammani Ata'u bin Abi Rabah ya ce min Annabi ya ce idan ma ba abin da za ku rufe abincin da shi, walau bi udin ya arudu, ko da tsinke ne a gindaya a saman abincin, ko da tsinke ne a ɗora a kan abincin. Ga manzon Allah ya faɗi wannan. To amma shi wanda ya riwayar yana shakkan wannan kalman. To sai annabi ya ce wa atfi'u masabihakum, ku kashe fitilunku. Wannan ya taho ko dai idza kana junhul layl ko kuma idza amsaytum, don riwaya ta zo da lafazi kashi biyu. Kaga wannan ya nuna tun da yamma ya kamata a ɗauki mataki. In ba ɗauka ba to a bari dare na yi, to ya kamata a ɗauki waɗannan matakai. Fa kuffu subyanakum, manzon Allah ya ce ku tsare yaranku, fa inna shayatin tantashiru hina izin, a lokacin ne shaidanu suke warwatsuwa. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Ashriba, babul amri bi taghtiyatil ina'i, hadisi na 2012. Malamai da yawa suna cewa wannan yana daga cikin sunnonin manzon Allah waɗanda sun kusa su gama mutuwa. Allah ka samu ne za mu raya su. Da yawa malamai suna ankarar da mu domin akwai sunnonin annabi waɗanda sun riga sun mutu, akwai sunnonin da suna kan mutuwa ɗin, domin gwargwadon juya baya ga sunnar Manzon Allah, gwargwadon mutuwar wannan sunna. To wannan yana daga cikin sunnonin da sun nemi mutuwa gaba ɗaya. Ta ina? Ai kana iya ganewa ta unguwanku, waye wanda ke tsare 'ya'yansa kamar yadda manzon Allah ya faɗa, yadda annabi ya faɗa ɗin nan. Manzon Allah ya ce fa kuffu subyanakum, ku tsare yaranku idan dare ya tinkara, lokacin da rana ta ɓuya, sauran hasken rana, dare bai yi ba, ku tsare yara, kar ku bari su yawo. Mutum nawa yake yanzu wanda zai tsare 'ya'yansa? Mutum nawa ne bai ma san inda ɗansa yake ba sai ƙarfe 11 dare a yau? Baka ma damu da ina ne ɗanka ya shiga ba. Allah ka samu farka. Akwai riwaya da ta zo a Sahih Bukhari, tana Kitabu Bad'il Khalqi, hadisi na 3138, hadisin Jabir bin Abdullah. Har yanzu duk waɗannan hadisan riwayar Jabir ne. Annabi ya ce khammirul aniyata wa aukul asqiyata wa ajiful abwaba wakfitu sibyanakum indal isha'i. Kaga wannan yana Sahih Bukhari. Manzo Allah ya ce ku tsare yaranku a lokacin isha. Kaga ya faɗa mana ma lokacin, daga magariba zuwa isha'i yaro a tsare shi, kar a bar shi fita. Sai manzon Allah ya ce fa inna lil jinni intisharan wa khatfa, saboda aljanu suna yaɗuwa a lokacin, sannan kuma suna ɗauke-ɗauke. Saboda haka lokacin ne aljani yake buge yaro, lokacin aljani yana buge yaro, wanda yana daga cikin abin da al-Imam al-Khattabi ya faɗa da yake sharhin wannan hadisin a cikin Ma'alimus Sunan, yana juz'i na 4 shafin 256. Annabi ya ce wakfitu sibyanakum. Wakfitu, me ake nufi da ikfitu? Kafattu shay'a idza bamamtuhu ilayhi. Asali kalmar da annabi ya faɗa ya ce ku rungumi 'ya'yanku, ba ma ku tsare su ba. Kaga kalmar annabi ya yi amfani da mai tsanani. Manzon Allah ya ce ku rungumi 'ya'yanku a daidai lokacin isha ɗin nan. Sai al-Imam al-Khattabi ya ce ma'anahu dammuhum ilaikum wa adkhiluhum albayt, ku shigar da yara gida, wa kullu shay'in damamtahu ilayka faqad kafattahu, wanda shine abin da annabi ya faɗa. Haka nan al-Imam al-Baghawi shi ma ya faɗa a Sharh Sunna, yana mujallal na 11 shafin 391. Abu Ubaidin yana daga cikin malaman farko da aka yi masana hadisin manzon Allah, ya ce ya'ani dammuhum ilaihim, abin da annabi yake nufi ku tattaro yara ku mai da su gida, wahbisuhum fil buyuti, ku tsare su a gidaje. Yuridu inda intishar zalami, abin da annabi yake nufi inda intishar zalam shine lokacin da duhu yake warwatsuwa. Kaga kenan daga daidai ɓuyan rana har zuwa ɓuyan shafaƙi, sai bayan isha'i, lokacin da dare ya haɗe gaba ɗaya, sai manzo Allah ya ce ku sake 'ya'yanku. Kaga maimakon kana tsammanin daren ne haɗari, Shi kuma manzon Allah ya gaya mana farkon daren ne haɗari. Shine al-Imam Bagawi ya ce a nan abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan saboda kalmar da ta zo cikin hadisinsa, inna lil jinni intisharan, aljanu suna warwatsuwa. Sai Annabi ya ce wa khatafa, kuma aljanu suna ɗauke-ɗauke a lokacin da suke warwatsuwan. Me ake nufi da aljanu suna ɗauke-ɗauke? Al-Imam Nawawi ya ce ai abin da ake nufi aljanu magnet ne, kamar magnet ne, duk abin da suke so idan sun zo wucewa za su tafi da shi. Aljani yana son ƙazanta, kuma yaro yakan zauna da ƙazanta. Saboda haka idan aljani ya zo wucewa yaro yana da ƙazanta, to wannan aljani fa zai tafi da hankalin yaro. Saboda in sun taho ɗin nan lokaci ne da Allah ya ba su dama, kai baka da ikon sanin wace hanya za su bi. Za su iya bi ta saman gidanka, za su iya bi ta kan titi. Annabi cewa ya kawai ku tsare yaranku a gidaje. Matukar ka tsare ɗanka a gida to Allah ya baka tsaro, saboda gidanka yana da garkuwa. Me dalili? Saboda waɗannan zikirori da muke yi, bismillah, duk abin da za mu yi sai zama gidajenmu suna da garkuwa. Don haka shaidan in ya taho wucewa wannan garkuwar tana iya kariya. Shi yasa Annabi ya ce a shigo da yaro gida, ko da yaron yana da ƙazanta aljanin ba zai iya iko a kansa domin akwai bismillah a gidan. Amma idan yaro yana kan titi yana da ƙazanta, kuma shi shaidan yana son najasa, kuma ka sani yara ɗan abu ne mai wuya a raba su da najasa. Don haka yasa da yawa za ka ga aljanu wato sun samu nasara akan yara ƙanana. Allah shi mana kariya. Wannan yana cikin bayanin al-Imam Nawawi da yake cewa akwai hadisin da Annabi ya ce ba ma yaran kaɗai ba, don lafazin riwayar da ta zo a Sahihu Muslim kenan, hadisi na 2013, hadisin duka dai na Jabir ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tursilu fawashiyakum wasibiyanakum. Manzon Allah ya ce da dabbobinku da yaranku kar ku sake su idza gabati shamsu, idan rana ta ɓuya, hatta tazhaba fahmatul isha'i, har sai jan shafaki na isha'i ya ɓace. Kaga kenan ba yaranmu kaɗai ba, dabbobinmu ma mu tsare, in ji manzon Allah. Sai Annabi ya ce fa inna shayatina tanba'ithu idza gabati shams, saboda shaydanu suna warwatsuwa ne idan rana ta buya. Wanda yana Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 7, shafi na 207 na da biyar. Wato shaydanu tantashiru fil ardi, lokacin suke warwatsuwa a doron ƙasa, lokacin suke watsuwa. Idan kuma suna tafiya to ba abin da suke nema sai abin da ya dace da su. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana umarni mu tsare yaranmu, mu tsare dabbobinmu. Kaga hatta dabbobi, mutum nawa ne zaka samu yana da awakai suna kiwo a gari, bai ma san ina suka kwana ba, bai san ina suka kwana ina suka tashi ba. Amma kaji Annabi ya ce ku tsare dabbobinku, ku tsare yaranku. Shine al-Imam Nawawi ya ce fa inna shaytan yantashir, fa inna shaytan yantashir, ya'ni jinsu shaytan, aljanu iri-iri ne. Ma'anahu annahu yukhafu ala sibyan dhalika alwaqti. Al-Imam Nawawi ya ce ana jima yara tsoro daidai wannan lokaci daga ɓuyan rana zuwa ɓuyan shafaqi, min idha'i shayatin, ana tsoron aljani zai iya cutar da yaro, likasaratihim hina izin, domin a lokacin aljanu sun fi yawa, inda suke ɓoye sun fito za su tafi neman abinci. Shine sai ce hadal hadis fihi jumalun min anwa'il khair wal adab aljami'a. Wannan hadisin yana tare da wato ladubba masu ɗimbin yawa wanda suke ɗauke da alkhairi li masalihil akhirati wad dunya, ya shafi maslahar duniyar mu kuma ya shafi maslahar lahirar mu, in ji al-Imam Nawawi. Kuma gaskiya ne in ka dubi hadisin. Fa amara bi hadhihi al-adabi, sai Annabi ya mana umarni, allati hiya sababun lissalamati min idha'i shaitan. Annabi ya karanta da mu abin da zai sa mu samu garkuwa, mu samu tsaro game da sharrin shaidan da kuma sharrin aljani. Wa ja'ala Allahu azza wa jalla hadhihi al-asbab, Allah ya saka waɗannan a matsayin sababi, asbaban lissalamati min idha'ihi. Don haka in kana son ka samu kariya, To waɗannan su ne sababin da ake samun kariya. Fala ya ƙadiru ala kashfi ina'in. In yamma ta yi, a rurrufe ko wato abinci, kofuna waɗanda babu abu a kai a kikkife su. Idan ruwa ne a salka a ɗaure, idan ƙofa ce a rufe. Kaga kenan in dare yayi ya kamata ƙofa na rufe, wanda umarnin manzon Allah ne. Wala idza asabiyyin wala gairihi. Don haka in mutum ya waɗannan bismillah bismillah bismillah, babu shaiɗanin da zai iya cutar da wani a wannan gidan. Ka duba garkuwa da annabi ya karantar da mu. Idza wujidat hadhihi al-asbabu, in ji al-imam Nawawi, in dai an samu sabubban nan, wallahi bayan da za a yi shaiɗan ya samu nasara a wannan gidan. Shi yasa Ibn Qayyim Jawziya yake cewa duk mutumin da ka ji an ce iska ya riƙe shi, to ka tabbata yana da sakaci game da zikirin Allah. Haka ya faɗa. Muddin an kiyaye zikirin Allah to an gama. Haka nan Ibn Hajar shi ma a cikin Fathul Bari, mujallar na 6 shafin 341 ya kawo bayanin Ibn Jauzi, yana cewa inna ma khifa ala sibyan, me yasa aka jima yara tsoro fi tilka sa'a wannan lokacin? Sai Ibn Jauzi ya ce li'annan najasata allati taludhu biha shayatin, najasa da shedan ke nema, mawjudatun ma'ahum galiban, wannan najasar akasari ba a rasa yaro da ita, ko dai a samu da fitsari a jikinsa ko najasa ba a wanke ba. Wa dhikru alladhi yuhrazu minhum mafqudun min as-sibyan galiban. Kai babban mutum ka riga ka yi azkar na yamma, saboda haka ko da kana biyan buƙata kana fitsari ne, shedan ba zai iya wani abu gare ka ba don ka riga ka yi azkar. Amma yaro fa bai yi azkar ba, bai iya ba. Tunda bai iya ba kuma ga najasa a jikinsa, shikenan magana ta ƙare. Aljani yana da sauƙi ya samu tasiri a kan shi. Wa shayatinu inda intisharihim, Ibn al-Jawzi ya ce su shaidanu idan suna warwatsuwa ba neman abu suke yi ba, ya ta'allaquna bima yumkinuhum at-ta'alluqu bihi, kamar magnet ne, ba ma sai sun nema ba, in sun zo wucewa duk abincinsu makalewa yake gurinsu, abincinsu zuwa yake gunsu, ba neman shi suke ba. Saboda haka idan akwai najasa a jikin yaro to shine mafi sauƙi kaga sun samu ta'adi ga wannan yaron. Falidhalika khifa ala sibyan fi dhalika alwaqti, shi yasa aka ji tsoro game da yara ga daidai wannan lokaci. Wal hikmatu fi intisharihim hina izin anna harakatahum bil layli amkan minha lahum fi nahar. Kuma ba wai ana nufin da rana babu aljanun ba ne, amma annabi yana karantar da mu aljanu sun fi walwala a cikin dare. Li'anna dhalama ajma'u lil quwwa shaytaniyya min ghairihi, saboda in an samu duhu to shaidani ya fi son duhu akan haske, wai a hasken ma ba zai baya cutarwa ba ne. Allah ya mana kariya. Sai mu je hadisi na gaba. حدثنا عبد الله بن محمد الضبئي، حدثنا عبد الله بن محمد الضبئي قال حدثنا عمرو بن طلحة، عمرو بن طلحة الليثي قال حدثنا أسباط بن عبيد القرشي عن سماك بن حرب عن عكرمة عن ابن عباس، حديث عبد الله بن عباس قال عبد الله بن عباس يشي يبام لاباري كما لابارين gaskiya ne. Ja'at fa'aratun, wata bera ta zo, fa akhadhat tajurrul fatilata, wannan beran sai yana ta jan fitila, shine tajurru. Fa zahabatil jariyatu tasjuruha, sai wata yarinya ta tafi tana maɓeran tsawa. Fa qala annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'iha, ƙyale ta, ƙyale beran. Fa ja'at biha, sai beran nan ta zo da wannan fitila. Fa alqatha alal khumra, ta jefa wannan fitilan akan darduma allati kana qa'idan alaiha, wanda annabi yake zaune a kai. Kaga wannan mu'jiza ce Allah ya nuna wa mutane don su gaskanta maganar manzon Allah. Mu'jiza ce Allah ya nuna wa mutane, bera ya jawo fitila. Kaga a cikin jama'a sai ga wata yarinya na daka ma beran tsawa saboda beran ya gudu. Sai manzon Allah ya ce bar beran. Sai ga beran nan bai tsaya ko ina ba sai shimfiɗa da annabi yake kai. Idan aka ce alkhumra, darduma ce, ƙaramar darduma.
Shi yasa ya ce allati kana qa'idan alaiha, wanda annabi yake zaune a kai. Beran na zuwa sai ta jefa fitilan akan wannan darduma. Kaga shedanin bera ne. Fahtaraka minha, sai wannan darduman ya ƙone. Daga jikin darduma abin da ya ƙone mislu mawdi'i dirham, kamar daidai bigiran sulan azurfa, ya kai faɗin azurfa. To jama'a duk suna kallo bera ya wannan aikin, kuma beran ya gudu a gaban mutane. Shine sai manzo Allah ya ce to ku gani da kyau. Manzo Allah ya ce iza nimtum, idan za ku yi barci, fa atfi'u surajukum, ku kashe fitilunku. Manzo Allah ya ce fa atfi'u surjakum fa inna shaytana, saboda shi shaiɗan ya dullu misla hadhihi, yana nuna ma irin wannan, kaga yana nufin beran, ala misli haza, ta yi irin wannan. Sai annabi ya nuna wutan. Sai manzo Allah ya ce fa tahriqukum, sai ta babbaka ku a cikin dare, kuna bacci ba kuma sani ba. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 1426. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi itfa'in nar bil layl, idan dai a ci balbal mutum yake amfani da shi ya kashe a cikin dare. Ja'at fa'aratun fa akhadhat tajurru fatila fa ja'at biha fa alqatha bayna yaday rasulillah ala al-khumra allati kana qa'idan alaiha fa ahraqat minha misla mawdi'i dirhami. Sai annabi ya ce idza nimtum fa atfi'u surujakum fa inna ash-shaytan yadullu misla hazihi ala haza, maimakon ala misli haza. Wannan shine bambancin riwayar al-Imam Abu Dawud da kuma wannan riwayar da ta zo a cikin Al-Adab al-Mufrad. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 5247. حدثنا أحمد بن يونس التميمي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن يزيد بن أبي زياد الهاشمي عن عبد الرحمن بن أبي نعم عن أبي سعيد، حديث أبو سعيد الخدري. Wani lokaci sai ya kira shi Abu Sa'idin bai karasa ba. Da'iman idan aka ce Abu Sa'id ana nufin al-Khudri. Qala hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, shi ma Abu Sa'id al-Khudri ya ba da labari, istaiqadha an-nabiyyu dhata layla, wani dare annabi ya farka, ya farka a cikin dare sallallahu alaihi wasallam. Fa idza fa'aratun, sai ga wani bera, qad akhadhat al-fatila, ya ɗauki fitila, fa sa'idat biha ila sakfi, har beran nan ya haura da wannan fitilan saman rufi, litahrika alaihimul baita, saboda ya kona gidan. Kana ganin ƙananan halittun nan, kana ganin kamar ba su da hankali. Annabi yake cewa shaidan yakan sa su yi wani abu wanda kai baka yi tsammani ba, kuma gaskiya ne. Bera zai ƙona gidan, annabi yana ciki. Bera ne fa, tunda gidan da manzon Allah yake ciki ne zai ƙona. Sai manzon Allah ya farka, ya tafi da fitilan, ya hau rufi. Fala'ana annabi, shine sai annabi ya tsine ma beran. Wa ahalla qatlaha lil muhrim, manzon Allah ya ce to halal ne a kashe bera ko da mutum yana cikin harami ne. Kasan ba a farauta ana harami, amma ana kashe bera ko da kana cikin harami, harami na umra ko aikin hajji. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu ma yaqtulul muhrim, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala annahu qala, annabi ya ce yaqtulul muhrim, riwayar Ibn Majah, idan mutum yana cikin harami yana da damar ya kashe alhayya maciji, wal aqrab da kunama, wasabu al'adi dabbobin daji da suke farauta, wal kalbal aqur da mahaukacin kare. Sai annabi ya ce wal fa'aratal fuwaisiqa, da bera ƙaramin fasiki, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine faqila lahu lima qila laha fuwaisiqa, aka ce me yasa annabi ya kira bera ƙaramin fasiki? Nan aka ce alfuwaisiqa tasgirul fasiqa, tasgirul fasiqa shine alfuwaisiqa. To wanda ya rawaito hadisin shine ya ce li anna rasulullah, abin da yasa annabi ya kira bera ƙaramin fasiki saboda farkawan da ya a cikin dare, Wa qad akhadhat al-fatila lituhrika biha al-baita. Ga bera ya ɗauki fitila zai je saman rufi ya babbaka gidan da manzon Allah yake ciki. To da annabi ya gan shi, shine ya tsine masa albarka, ya ce to wannan ba shakka ƙaramin fasiki ne. Amma hadisin yana da rauni, yana da'if Sunan Ibn Majah hadisi na 602, yana da'if Sunan Abi Dawud hadisin 319, haka nan Irwa'ul Ghalil a mujallar na 4 shafi na 226. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.